Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ashe wannan shi ne babban dalilin da ya sa har yanzu kotu ba ta yanke wa su Umar makasan iyalan Haruna hukunci ba, kamar yadda a yanzu haka wannan lamari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki. Inda a yanzu haka mutane da yawa suka fito suka bayyana cewa in dai kotu ba ta yanke musu hukuncin kisa ba, to su za su zo har kotun su yanke musu wannan mummunan hukunci, domin ba za su bari a bar su ba, ba a kashe su ba. Idan ba za ka manta ba, wasu da yawa suna la'akari da yadda a yanzu haka in dai Najeriya ka kashe mutum, to ba za a kashe ka ba, domin kuwa a yanzu haka akwai waɗanda suka hallaka mutane har yanzu suna raye, kamar yadda idan ka bibiyi labaran za ka ji. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, yanzu haka mutane da yawa suna ta ƙorafi dangane da batun hukuncin da kotu za ta yanke wa waɗannan matasa guda uku da suka aikata wannan mummunan laifi na kashe iyalai, inda a yanzu haka mai sauraro ka sani wannan labarin ya yi matuƙar zagaye duniya. Sai dai a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana cewa kotu ba ta yanke musu hukunci ba har yanzu, amma wasu da yawa ba san abin da yake faruwa a halin yanzu ba dangane da batun dalilin da ya sa ba a yanke musu hukunci ba. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan bidiyo ka kalla domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu kafin mu ci gaba da kawo muku rahotannin. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Akwai mutanen da suke ta cewa har yanzu me yasa ba a kashe waɗannan mutane ba, kada fa a yi sagegeduwa da su. Wannan mutane da kuke gani, idan har kai ba ma'aikaci ba ne ba, duk wani ma'aikaci zai iya sanin dalilin da yasa har yanzu ba a kashe su ba. Saboda idan ba ku manta ba, na farko mutum ɗaya aka fara kamawa, bayan an kama mutum ɗaya sai na biyu ya bayyana, bayan an kama na biyu sai na uku ya bayyana. To wannan abu da suka aikata na kisan mutum bakwai abu ne wanda ya kamata kai da karan kanka ka tsaya kai dogon nazari. Wani abu ne da zaka ganin ga ganin sa a Indian Hausa, yan American film suna yi, especially ma yan India. Za ga mutum ɗaya ne ka same shi da gang ɗin mutum biyu zuwa uku ko gang guda wanda suke bi suke kashe al'umma, irin su ne ake kira uban daba. Amma kama waɗannan mutane babban nasara ce ga al'umma, saboda yanzu a haka da kuke gani kama sun nan da aka yi ba a san menene next target ɗinsu ba. In ban da renin hankali ma da a nuna maka baka isa ba, a India ne fa zaka dinga kallon cewa mutum ya zo ya yi kisa kuma ya dawo a jana'iza da shi. Mutum ne wanda makashi ne, amma kuma zaka ga ya zo cikin mutanen da yake kashewa a lokacin da ake yin wata magana wadda ta shafe shi domin ya ji me ake cewa. So da dole ma'aikata za su yi bincike su ga ko akwai waɗansu banda waɗannan ɗin, saboda idan aka ce an kashe waɗannan a wannan ɗin taƙin lokacin da kuke gani, to na rantse da Allah ba a san menene shirin sirrinsu na gaba ba. Ma'aikaci dole ne za su bincika, su laluba, su ga menene next targeting ɗinsu, sannan a rusa musu shiri. Idan yanzu aka kama wani makashi aka kashe shi shi kadai, to ba a san kuma su za su ƙara bayyana ba. Ta yiwu ya riga ya kafare shi, ya zama bishiya, ya yi reshi, ya yi rassa waɗanda waɗansu za su ci gaba da gudanar da wannan aikin. Amma idan Allah ya taimaka, 'yan sandan Najeriya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi wannan abu da kuka yi, ko a wata ƙasar da ake tunanin ta zama ita ce wadda ta fi kowace ƙasa ba da tsaro ko kuma iya bincike, to wallahi kun zama expert, kun zama expert sosai yadda ba a tunani. Na rantse da girman Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu da ma abin da al'umma suke jira shine su gara Allah ya nuna mana ranar da za a gama wannan bincike lafiya, a zo kuma a kashe waɗannan mutane a bainan nasu yadda za a tabbatar da cewa an kashe su. Su kuma mutanen da suke taimakawa wannan bawan Allah da aka kashe masa iyali, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Idan ka san ka saka ₦5 ko ka masa addu'a mai kyau, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma yawancin matan nan fa da suke fitowa suna cewa su suna son shi, za su aure shi ba, kawai wasu rabi da kwatansu suna fitowa ne suna faɗa, ba wai dan suna son shi tsakani da Allah ba, sai dai suna son shi dan ganin abubuwan da ake tara masa, ko banza za su je su rayu cikin aminci. Wannan shine. Ubangiji Allah ya samu dace.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a yanzu haka na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka ji wannan al'amari ya kasance dangane da batun yanke hukuncin da za a yi wa waɗannan matasa akan abin da suka aikata, wanda babu shakka a yanzu haka duk wanda zai fito ya bayyana ra'ayinsa yana bayyana cewa tabbas ya kamata a ce a yanzu haka kotu ta yanke musu hukunci, sakamakon yadda mutane da yawa suke ta maganganu a kai. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu wasu da yawa maganganun da suke za ta tabbata, domin kuwa ba lallai kotu ta yanke musu hukuncin kisa ba, domin idan za ka duba akwai mutane kafin su waɗanda suka aikata irin wannan mummunan al'amari, kuma har yanzu suna raye ba a kashe su ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke bayyana cewa in dai za a ci gaba da barinsu a raye, to tabbas ba za su daina aikata irin wannan mummunan al'amari ba a dangane da wannan kashe-kashen da ake yi a yanzu haka. Mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan lamari. Mu dai mai sauraro, a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.